Allah sarki, waɗannan dai su ne 'ya'yan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa. A dai lissafin da aka yi a bayan rasuwar nasa dangane da yawan 'ya'yansa da kuma yawan shekarunsa, an samu kurakurai, yayin da BBC Hausa ta kaito cewa shekarun nasa 68 ne, alhali shekarun nasa 58 ne. 'Ya'yansa an ruwaito cewa su 38 ne, amma hakikanin gaskiya 'ya'yan nasa wato su 28 ne. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan ɗan ƙaramin bidiyo yayin da aka bijiro da 'ya'yan nasa kamar da ka ganin su a jikin wannan hoto. Allah dai ya yi wa Dr. Idris albarka da kuma 'ya'yansa yayin da Allah Ta'ala ya shirya masa su ta hanyar ɗora su akan turba ta sunna da kuma ƙoƙarin ba su tarbiyya nagartacciya, wanda kowane uba yake fatan 'ya'yansa su zama nagartattu. Akwai manyan 'ya'ya da yake da su wanda wasunsu suna karatu a Indiya, karatun boko, wasunsu kuma sun zamanto zakakurai ne a harkan karatun addini, matansu da mazansu. Wasu 'ya'yan nasa ma ya ɗebe su ya kai su harkar likitanci, sakamakon sadda ya nemi mata likitoci su zo su yi aiki a asibitinsa, sai abin ya ci tura. Daga ne ya kwashe 'ya'yansa mata ya tura su aikin likitanci. Ko shakka babu, Dr. Idris na buƙatan addu'a kuma yana buƙata a ci gaba da kula da bayansa. Allah muke roƙo ya yi masa albarka da shi da 'ya'yansa, ya kuma wato ainihin yi wa waɗannan 'ya'ya albarka, ya kuma raya su akan sunna. Bari baku da cikakken jawabin da yake tafe dangane da abin da ya shafi waɗannan yawan 'ya'ya da aka lissafa, wanda kuke iya ganin su a jikin wannan hoto da yake tabbatar da cewa yaran ba su kai 30 da wani abu ba, 20 ne da 'yan kai, wanda ya bar mata uku da kuma mahaifiyarsa, da matan nasa huɗu ne da ya tara su tun yana raye. Muna fata Allah Ta'ala ya haɗa su a jannatul firdausi.
Ina su Muhammad, ina 'yan dogayen? Yawwa, su 28 'ya'yansa da nawa?
Da takwas.
Da takwas.
An yi kuskure.
A'a, a'a, 28.
An yi kuskure.
28. Akwai waɗanda suka rasu.
Da shekararsa na haihuwa da yawan 'ya'yan duk an yi kuskure. Shekararsa 58 ne. Amma aka ce 68.
68.
'Ya'yansa 28 ne aka ce 30.
Jim kaɗan ne da bayan rasuwan Dr. Idris ɗin, Sheikh Dr. Disina da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum suka zo suka buƙaci kan cewa dukkanin wanda suke bin Dr. Idris bashi sun ɗauki nauyin biyan bashin nan baki ɗaya. Yayin da muka haɗu da wani rubutu na Salafi yayin da yake jinjina musu, a inda ya rubuta cewa dole mai jinjina a gare su. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zare ran babban malamin tauhidin nan na Afirka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda manyan malamai wato Sheikh Dr. Ibrahim Disina da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum suka samu labarai suka taho gidan malam. Sannan suka ce a tattaro musu list na mutanen da suke bin malam bashi, za su biya daga aljihunsu, ba sa buƙatar a biya bashin da kuɗin malam. Wallahi waɗannan malamai ba su bari an yi wa malam sallar jana'iza ba sai da suka biya duk bashin da ake bin sa. Kana zuwa da shaida da ta tabbatar kana bin malam bashi, nan take suke biya domin yawan kuɗin. Lokacin da jinyar ajali ta kama malam zai yi wato ainihin yi tafiya ƙasar Egypt, wato don ya je ya yi jinya. Ya fara neman biza, sai daga baya aka canza shawararsa a wuce ƙasar India kawai. Kuma haka aka yi, sai daga baya kuma bizan na Egypt ya fito, su ma suka aiko da lissafin kuɗi a matsayin bashi da suke bin malam, kuma waɗannan malamai sun biya. Kowa ya sani malam yana da ɗimbin dukiyar da zai iya biya ma kansa bashin da ake bin sa, amma waɗannan malamai suka ce kar a biya da kuɗin malam, za su biya kuɗin. Idan ba cikakken masoyinka na gaskiya ba, babu wanda zai maka haka. Rayuwa baka fahimtar waye cikakken masoyinka sai ran da aka faɗa cikin jarabawa ta rayuwa, ko kuma sai bayan ka mutu, lokacin ne masoyinka na asali za su bayyana. Muna fata Allah ya saka wa Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum da alkhairi da kuma Dr. Disina, waɗannan da an rawaito cewa sun yi karatu a gaban Dr. Idris din kuma sun amfana da ilimominsu da dama. Ko da yanzu dai sun fi shi shahara ko kuma sun fi shi gogewa a wasu fannonin. Ko shakka babu sun tasirantuwa mai ma'ana kuma tasirantuwa na hakika a gaban Dr. wato ainihin Idris din. Muna fata Allah ya karɓi aikin malam kuma ya sanya wannan ya zama dalili ne na yi masa rahama. A cikin wannan bidiyon kuma za mu so ku saurari jawabin Sheikh Anas Tawfiq da ya dangane da ta'aziyar Dr. Idris.
Haɗi da mai da martani zuwa ga 'yan bid'a da suke murnar mutuwan Dr. Idris din, wanda Anas Taufik ya yi jawabin kan cewa ko shi ya mutu baya buƙata 'yan bid'a su zo kan gawarsa ko su yi masa addu'a, kuma duk wanda ya masa Allah ya isa. Ko shakka babu da shi Anas Taufik ya ɗauki zafi a cikin wannan karatu wanda ya razana da dama daga cikin 'yan bid'a. Muna fata Allah ya kawo mana damar da za mu fahimci juna domin mu fahimci sunna yadda ya kamata. Allah kuma ya gafarta wa Dr. Idris, ya masa rahama, ya sa kuma can ya
Ta kai mutuwan tauhidi wallahi.
Allahu Akbar.
Wanda suka kalubalance ka su suka ji kunya. Yanzu akwai wanda zai ce in dai dokta ya mutu kan wanga akidan zai samu matsala. Yau dokta da ikon Allah, yau dokta dai san kamar lalle ya mutu kan akida mai kyau.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Yau dai sani. Da ikon Allah. Ya ce wallahi kan wanga shaida mutu kurkuku. Aka sa shi kurkuku ya gaji. Ya yi azumi wurin ya gaji, ya je ya komo, aka wahar da shi, jikin ya yi laushi, jikin ya yi laushi, yana kai kawo, sunna na bugu, Tijjaniya na bugu, masu munafukai kuma ana bugu. To ya mutu, magana ya kare. Ya mutu. Shi sa ka gaya maka kai hankali, kai hankali. Ban taba ganin shi wannan wani ba, ban taba gamuwa da shi ba, firanin da shi sau biyu ya kare. Amma me yasa soyayyan? Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
Maganin duka kenan. Ba mu taba wani kwangila tare ba, ba mu taba zama muka shirya wani abu tare ba, amma muna son juna saboda me? Saboda manhajin tauhidi. Nan Ghana an samu wanda suke mai maganganun banza, suna jefa mai maganganu kalamai wanga duka ba don kowa ba, irda'an lil mushrikin wal mubtadi'in. Duk lokacin da kaga wani ya soki dokta don ya jiya mushrikai daɗi ne, mafi yawansu, ba dukansu ba, ma mafi yawansu. To ba damuwa, ya tafi, ga ku ga su, ku aza su, ku ta jiyar da su daɗi. Abin da ya burge mun shine da ya mutu wanda suka ji daɗi su ne mushrikai. Ya Allah, muna roƙonka in muka mutu ka sa mushrikai su buga ganga.
Amin.
Ba wani ya mutu ba. Akwai maluman suna da suka shiga cikin yan darika da suka mutu, malamin sunna dan darika zai sai kan shi aka karanta Yasin 40. To Allah kaka sa ƙarshe mu ya zama haka. Ya Allah ka sa muka mutu su ji daɗi. Kai duba, in na mutu duk da bid'an da ya zo wurin Allah tsine maka albarka.
Amin.
Karshen shi kenan. Na ji wannan cewa shi bai ma dokta addu'a, in kai ma dokta addu'a Allah ya bai maka albarka.
Amin.
Bai ma nema addu'an ka tsinan ne. Bai nema. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
yana zaune kai sai shi wani ya ce masha Allah wa shi'ta. Masha Allah da kuke faɗi. Shi wani ya ce masha Allah, shekara ya ce wa shi'ta. Masha Allah, kai ma manzo Allah wa shi'ta. Manzo Allah ya tashi sai ya ce masha Allah wa shi'ta, wani irin abu kenan? Manzo Allah ce aj'altani lillahi nidda, yanzu zaka mai da ni saran Allah, sa'an Allah. Ana cewa masha Allah har yanzu zaka kara ni? Allah ya halice ni ya kawo ni duniya, mai da ni manzo ya ɗaukaka ni. Shi yanzu na kai matsayin da za ku gama ni da shi? Yace manzo Allah ina girmama ka ne. Yace girmama ni tare da Allah shirka ne. Yace manzo Allah zan ce, ya ce kul ma sha Allah wahda, ma sha Allah nan shi kadai ne ba ni ciki. Kai manzo Allah, Allah saka maka da alheri. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Allah ya ce wa'in ga mutanen ga manzo Allah da annabawa da su annabi Nuhu da su annabi Idris da Zakariya da Yahya, ya ce ni bai yi ma la yanbaghi lahum, bai yi ni na halice su, na girmama su, na mutunta su. Bayan sun zo su ce da mutane kunu ibadan li, su zama bayinsu koma bayana, ba masu cin amana ba ne, ba su haka nan kamar da Shehu Ibrahim da Shehu Tijani suka yi. Yace ba su haka nan. Kana zaune aka ce maka kai Allah ne, kaga nan da aka ce masha Allah shi ta bai maza layi, ya ce ba daidai ba ne. Shi yasa da an ce maka kai Allah ne ka ce kai wani zo nan, daga yau in ka kara ce min ni Allah ne ya baka mamaki. Girma na da matsayin ga duka Allah ne. Amma me ya ce? Kuma me kuka ce? Shekarun shi 200 o, babba ne o. Tir tir da irin wanga zamani da muke ciki.
Wallahi wallahi Sheikh, da maganan nan ba za a gaya maka maganan Allah ba ne, shi batun shi. Ha, wanda ya kara irmu na wanga, na ran sai da Allah ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Billahi alazim. Wallahi wani abu ya gama mu da wa'in ka shigo saka ranan alakan ya yaki ya kare sam. Wallahi alazim ya kare sam kan wanga baran-baran. بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na zaune Madina, she Mu'adh ya shigo. Da zuwan Mu'adh fasajada li rasulillah, zai gaida manzo Allah, she sun kuya ya faɗi. She manzo Allah ce ma hadha ya Mu'adh? Mu'adh ma hadha, me kenan? Zai gaida manzo Allah, she irin gaisuwan sujada. Baba kon lafiya. Sheikh ya kake? An tiri irin shi.
Allahu Akbar.
A lafiya na. Kaman da aka yi mashi sarkin Kano, yana zuwa ya fito airport yana zuwa ana faɗi ana mai sujada. Haka aka yi ma manzo Allah. Sarkin Kano tube bin. Allah kare tube shi.
Amin.
Shi ana mai sujada yana sai yana haka. Kama an sa mai batir. Wato yana jira a yi da kyau. Abinda aka mai na yi ma manzo Allah. Shi manzo Allah ce Mu'az mike ma haza me kenan? Ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inda ka aike ni na je Yaman akwai wani sarki, sunan sarkin nan ina jin sunan sarkin nan Barzuban ko na ba wani abu haka ne, irin sunan ajamin nan. Yace manzo Allah na je na iske Barzuban ana mai irin wanga abin, she na ga kafi ƙarfin Barzuban, shi yasa ni ban yin na zo kai zai mawa. Yace ya Mu'az, ya ce Mu'az kaji, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da na bar wani yayi ma wani sujada kaman da kaminga, la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha, da na bar mata ta yi ma mijinta. Addini na wani na magana ne ko addinin da na zo da shinga ba gaisuwa da sujada, ba a gaisuwa da me? Da sujada. Sujada na wani ya ce Mu'az, sujada mu cikin addini mu gaban da Allah bai ma kowa.
Allahu Akbar.
Dalilin da yasa manzo Allah ya fi kowa kenan, domin da an kai shi masallaci ya komo ya ja bireki ya tattaka ku ya yaro. Amma nan ana kai shehannai matsayin Allah suna kallo. Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Eh? Liman, yanzu muna son mun zo daga Senegal mu baka bushara. Ka kai matsayin da yanzu duk wanda ya ganka bai shiga wuta. Wato ya kai matsayin da ka gan shi kawai baka shiga wuta, kuma kullun shida har nan gana zuwa wurin shi. To mu duba shi mukaddara matsayin shi ya kai matsayin da an gan shi ba shiga mai wuta. Mun ji, mun ji. To manzo Allah fa mu gani, Abu Lahab ya ga manzo Allah, Abu Jahl ya ga manzo Allah, Umayya ya ga manzo Allah. Abu Lahab da ya ga manzo Allah fa shan da Allah ya sauka, ya Abu Lahab ba gani manzo Allah ba, ya haifi ma manzo Allah. Suna kariya ma wai manzo Allah Abu Lahab sananin jin daɗi ya haifi manzo Allah ma ya yanta baiwa, har ma saboda wannan ranan ma yana shan azaban wuta. Wasu yadda yana wuta, amma ranan na ana mai sauƙi saboda wannan. To yanzu wanda ya kai matsayin da in an gan shi me ba shiga wuta. To ga Abu Lahab ya hai baban shi, baban manzo Allah da Abu Lahab baban su guda. Sannan Abu Lahab nan kuma da diyan shi da diyan manzo Allah sun yi aure.
Mun gane ko? An ɗauki Ruqayya aka gama da Utaiba suka yi aure, surukin manzo Allah, sai da manzo Allah kuma baban manzo Allah ne, kullun suna gamuwa, gabanin ma manzanci zo suna gamuwa. To amma shin nan da aka zo da manzanci shi ya kafirce, da ya kafirce shi Allah ya sauko da sura, sunan suran nan suratu me? Suratul Masad. Ya sunan sura? To ya suran ta fara? Tabbat yada abi lahabin wa tab. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Shi Allah ya ce da manzo Allah, ga ma babanka, babanka dan wan babanka, ga mai ni na ce dan wuta ne, da matan shi duka ɗan wuta ne. A'a, ba ya ga manzo Allah ba baba. To yanzu in wani ya ga manzo Allah, an ga manzo Allah an shiga wuta, she kai ka kai matsayin da yanzu an ganka ba shiga wuta, yafi manzo Allah kenan ko? Ko ya baka nan ba? To wanga mu za mu karɓi addini mu wurin shi, wanga za mu karɓi addini mu wurin shi, wanda ke so ya je mu ba mu zuwa. Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Ha, ahli sunna kuna tunani ga manya-manyan matsaloli wanda kan kowane guda an hallakar da al'umma, kuna wasa da shi, matsalan da bai taka kara ya karya ba. Ga manyan matsaloli kowane guda, in ba don zuwan manzo Allah ba, kowane shirka guda ya kai Allah ya juya sama da kasa. Wayansu sun ce wani dan Allah, Allah ya ce ba hushin wasa kan wannan kalman hushi aka yi hushi ba. Sai aka tambayi Allah wadawa suka yi hushi, Allah ya ce وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allahu Akbar.
Sama da kasa su yi hushi ai ma Allah wanga, kai kana dariya kana cewa malam ya kamata a sa usulubi, je ka ja musamman ka sa usulubi. An da'u lirrahmani walada. Duk ta yayi wanga magana hankalinku ya tashi, ba usulubi yanda yayi maganan nan, to shikenan ya mutu. Je da dare dokta ya rasu, na kira na tambaya aka ce malam yana kalman shahada har yayi shiru.
Allahu Akbar.
To yanzu kai mai rigima da shi kaji wanda bai da usulubi ga mutuwan shi, to kai ma mu ji naka. Kullum malam zai yi magana, wasu maluma za su yi magana, ya yi fama yadda zai yi gyara yan bid'a ya ci mutuncinmu. Kowane aya aka fassara shi a kawo a ce to kaga ga yadda aka yi haka, wato ƙarshe ne to ba damuwa, ba fada, ba rigima, ba su da nisa, shiga cikinsu ba karɓan visa,
Sama.
ba visa, ba immigration officer, tun maka shiga.
Kawar.
Tun da mu ba mu da hankali, ba mu da wayo, fita cikin wawaye, fita cikin wanda ba su da hankali, ka shiga cikin masu hankali, ka shiga cikin masu wayo, ka ba mu da wautan mu, mu mutu kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar. Allah karɓa.
Ba mu da wayo mun yadda, ba mu da hankali mun yadda, mu masu tashi hankali ne mun yadda, ba mu sama kowa ya ce ya zo da mu ba, a'a ga su. Duk malamin da yanzu ya ga kamar tafiyan sunnan nan shirme ne, ba mu sa abin da muke ciki ba, shi wanga baban shi ne na kirki, mutane su ne na kirki, ba fada, la ikraha, gane kuma freedom of anyantoa anyanciya, wa man sha'a ankara, wa man sha'a man sha'a yati yati, wa sha'a ankara. Kai ka kulle masallacinka, Tube limancinka ka je ka shiga ƙarƙashin nashi. Amma ka sani kai kaɗai za ka, mu ba mu ciki. Dama ka gaji da mu. In muka gaji, in aka gaji da juna rabuwa ke yi. Ko dai? Dr. Idris, Allah ya fi maka.
Amin.
Kana kurakurai, kana kuskure, domin kai dan adam ne. Ya Allah, ka yafe mai Dr. Idris kurakuran shi.
Amin.
Ka yafe mai kusakuran shi.
Amin.
Duk inda zamiya ta kama, Allah ka yafe.
Amin.
Mu ma Ahlus sunna. Kuma na san magana da zai yi ga kun yadda. Duk abin da ya muna mun yafe. Da 'yan Najeriya duka mun yafe. Shi ma na san ya yafe muna. Ya Allah, muna roƙo.
Satin nan yau, jiya jiyan nan ne, akwai babban malami na Najeriya, Dr. Idris. Kowa ya san shi, mutum ne wanda ya ƙara rayuwar shi yana kira zuwa ga Allah. A yi nan, a yi nan, a yi rigima, a shiga kaso, a fito, a yi menene, yana nan dai akan abin da yake kan shi. Ni ban tare da shi akan wasu ra'ayoyi nashi na yin salo wanda yake mai kaushi. An samu wasu cikin magabata masu irin wannan salon, kamar Ibnu Hazmin. Ya faɗi cewa akwai wani ciwo wanda ya same shi wanda ke sa mashi zafin zuciya. Shi Ibnu Hazm kenan. Kaushi wajen usulubi da ambata waɗansu mutane da sunayensu kuma ana shigarsu, ban tare da shi akan haka, Allah ya ji kanshi. To amma mutum ne in ka kalli shi za ka ga mutum ne yana yin abin shi kamar akwai ikhlasi ciki. Mutum ne wanda yake mawadaci, amma zai fito da kaya tsabtatattu, amma ba kayan da ake tunanin ya sa ba ne. Wanda inda duniya yake so zai iya sa dukkan abin da wasu ke sawa don su gwada ma mutane, amma ya ajiye wannan abin na ya hito da kamar shi, ya tsaya da kaya irin na zuhudu na gudun duniya. Mutum ne wanda yake yana da kaman gudun ya saba ma shari'a. Mutum ne wanda yake yana da gaskiya. Gaskiya ita ce mafiya yawa, ba wai jumhurul ulama suka rasa ba, da yawa daga cikin malamai wasu sun rasa gaskiya. To akwai tsoron Allah, akwai yi dan Allah tare da shi so da yawa. Ni ba masanin gaibi ba ne balle ka ce ka ashaqaqta an qalbihi fara'aita dhalik, la, walastu bi'allamil ghuyubi wa innama ara bi lihadhi ar-ra'yi ma huwa waqi'u. Wai wani mawaƙin Laraba ya ce ni ba masanin gaibi ba ne, amma hankali na yana sa in leko abin da ake yi ko za a yi ko abin da ke cikin zukata. Saboda in ka kalli takawan mutane kana hango manufarsu. Magana kai tsaye mutum zai yi ya kalle ka kana gane manufar shi. To yana da wannan kuma yana da gaskiya. Yayi wannan gaskiya ma ke ɗaukar shi akan ya faɗi abin da yake so ko da za a shiga cikin wani hali. To yanzu ya samu kanshi kai tsaye cikin rashin lafiya ta ɗan lokaci, sai ga rasuwa. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah kuma maɗaukakin sarki ya sa abin da ya kaddama ma musulunci ya zama fi mizani hasanatihi, kuskuren shi da zunuban shi Allah ya yafe mashi. Su kuma mutane wanda Allah ya sa suna hawan mimbari, suna hitowa a tilfas, a yanzu suna hito ma duniya. Dan yanzu abun ba wai malami ba ko mai kira ko menene, yanzu mutane ɗaiɗaikun mutane suna fiddo kansu a duniya. A yi ƙoƙari a yin neman tsari na Allah daga idon mutane. Annabi ya ce kaga ido na mutane da yawa suke sa raƙumi cikin tukunya, kaga kawai raƙumi ya faɗi ya kawai ko ya kare ko ya ji ciwo ko ya mutu, a yanka a sa shi cikin tukunya. Ido da mutane sun gani sun ce kai. Da yawa suke sa mutum kabari, da an gani an ce ka ji irin wannan mota, ji irin wannan gida, Ji irin wannan kaya, kana iya faɗuwa ka mutu. Annabi ya ce kana iya hawa sama ka faɗo saboda idan mutane kurum. Annabi ya ce mafiya yawan waɗanda ke mutuwa cikin al'ummata suna mutuwa ne da idan mutane. Don haka kai mai fitowa wannan kafafe, malami ne kai, ɗan siyasa ne kai, wani mai yi kira ne ga mutane, ka rinka tashi da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nasi, kana yin addu'a safi da marici, Allah ya tsare ka. In ba haka ba, dandanan sai ka ga mutane suna mamakin kaka aka yi jiya jiyan nan muna tare da shi ya mutu. Haka waɗanda ke fitowa su fiddo kansu, su fiddo ko da alkhairi fa, to balle masu fiddo kansu a iskanci. Wata rana ana taro na shayar da yara nono wanda yake ba na madara ba, kawai wata mace da rashin sani sai ta ɗaga ɗanta cikin taron ta ce, kun ga wannan, ban taɓa ba shi madara ba. Daga nan yaron ya suma. Don haka a kiyaye. Allahumma ighfir.